Ana yi nawa, eh? Mustapha na gagge ₦7,000 na gunshi, 1,000 bani, eh? Yanayin haka ne, amma Dudu mai sai da fili, na ci zan sai fili, na ba shi kuɗi. Har yanzu bai kai ni fili nan ba, aba ma Dudu, ki bani fili na, kar ki sa mun fosha ne ya kare fa wo. Eh, eh, wala o ti de wo.
Ewo. Ẹ dúró. Bai ga Ngozi ba.
Bata ta yi?
Eh mana.
Dazu dazu yanzu na biyo layi bayan layi su ƙofar gidansu, na gani ya haɗa kayan shi zai tafi can gida arewa.
Kai!
Minti 5 da ya wuce, na gan shi mana, na gan shi.
Boro?
Na gan shi Baro da yanzu Baro mai ruwa ba? Den arewa na gan shi.
To bari ku ji in gaya muku.
Hey!
Ko sarki ruwa ne shi, ba dan garuwa ba. Bai sai ta bar min da matata ba.
Boro, Boro ta tafi da Ngozi arewa. Hey!
Mama, ki bi this size. Mu za mu bi area size. Za mu je cikin tasha.
Aha. Oto.
In muka same shi, za mu zo da shi har gaban ki, mama.
To.
Sai ya faɗi inda ya kai Ngozi. Hey, sorry. Baba. Baba.
Hello, yara, me ya kawo ku ne?
Baba, wajen ka muka zo a matsayin ka na wanda kuke mu'amala da Barau ɗan garuwar ɗan arewa, ko ka gansu da Ngozi?
Baro ya tafi gida arewa tun dazu. Amma ban gan shi tare da Ngozi ba. Anzali, ku tafi tasha, ku je ku yi bincike. Kila Allah zai taimaka ku gan su a wurin.
Beka tunani idan sun rabu, bayan rabuwansu da baba zai iya zuwa ya haɗu da ita a can su je su tafi. Ka san Bahaushe fa akwai wayo.
Eh, kuma zai yi fa. Aboki, Mu je tasha.
mu je tasha.
Baba, mun gode.
In ba takura musu ake ba, kai fa kake da mulki a hannunka. Kana cewa ai kawai za a yi.
Kuma kaga gaskiya shi magana ka fa. Wani kana fa haƙuri na ana shiga hurumi na sosai ni ma.
Ashe rabon za mu haɗu na yanzu nan na tsinkayi Barau a nan wajen turba.
Barau wani Barau?
Barau na wajen ka.
Barau na?
Barau na.
Kai ka ce kai mu albishir za ka sha tsaraba kuwa.
Sauka suke nan yanzu?
Sauka su kenan.
Ashe za mu sha tsaraba kuwa.
Eh, shi da wata yarinya kiki kiki da kaya a kanta sun yi gida, har nake cewa barka da sauka.
Ana jin yadda koci ka san su a kurmi can mace tana yin har titi gireda, irin gireda nan tana haƙa ƙasa, mace tana yi a can.
A can ɗin?
Eh, ta ɗau bulo ta yi sama da shi.
A'a, ba yadda ko bace, yarinya ce ai ba ta yi kama da yadda ko ba, Mudi.
Yanzu haka ita ce.
Wallahi tana nan falleliya, a fito, a fito.
Kar ka damu, za ku sha tsaraba.
Wallahi Allah ya taimake ka. Ba ai bako arziki ne a gari.
Alhamdulillah.
Ka gani?
Kai yanzu ba ganin ka. Wuyan ka ya kabare zuwa ba na ganin ka yanzu. Allah kuwa.
Ranka ya daɗe.
A haba.
Ai shekaran jiya ma nake cewa zan abin nan, aka ce ai ka fita kasuwa, na ce To ba komai.
kware kuwa. To ba komai.
Wallahi a fito lafiya.
Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Barau, me zan gani? Ikon Allah.
Kai, kai Barau. Barau. Ikon Allah.
Abba, mun same ku lafiya?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ai tun daga nesa na ga wucewar ka na ce anya wancan ba Barau ba ne. Na ga duk ka canja.
Barau, ka sallami yadda kwan naka mana ta tafi. Ko ba Eh, shine malam ai.
abin ta tukuici ko?
A ai tafiyan mu tare muke. Tafiyan mu ɗaya. Tun daga kudu muka taho da ita.
Da kai da ita?
Daga kudu muka taho da ita.
Kuka taho daga can kurmin? Ai shikenan. Dama abin da ake ta gaya mun ake tsurkanta mun ina ƙarya ne ina kakkauce, ashe gaske ne. Ashe kai ba kuɗi ka tafi nema ba. Kawai zuwa kai ka bi wannan ka bi waccan. Can ka nemi kuɗin ka bar su a can ko?
Ba daɗi. Ngozi ce fa.
Ungo.
Ba ganta half caste, full option, solar.
Na ce maka Ungo, to ungo.
Barau, Dama ashe bariki ka tafi a Lagos ba neman kuɗi ba Barau. Yanzu haka ɗauko 'yan mutane ba da sanin iyayenta ba ka taho da ita arewa?
Wannan ce ke ma banda abin kilami, wannan ce take da iyayen?
Haba Barau.
A ina akwata ya ɗauko ta, akwata ya ganta tana tallan abinci.
A'a, a'a, tsaya malam, ba fa wanda ya faɗo daga sama, tana da iyayen mana, ya za ka dinga irin wannan magana?
To bari ka ji. Haka inda ka taho da ita haka zaka tattara ka koma kurmi.
A gaskiya dai mu tafi tare.
A'a, malam, ba za a yi haka ba. Yanzu tafiya daga Kano zuwa Lagos karamar tafiya ce malam. Hakuri za mu yi tun da Allah ya kasu zance lafiya su biyu. Su ɗan zauna dai tukuna ko?
To ai ko wallahi na wucin gadi ne. Wallahi zaman wucin gadi za ku. Allah wallahi.
A'a malam, haƙuri za.
A zan muku kashedi, zan muku saboda ni zan muku kashedi. Idan har na ga wani abu wallahi sabanin abu da ya saba al'ada tamu, na rantse da Allah. Kun ga wannan sandan? Kun gan shi? To da kai da ita za ku da ku za ku lakaɗa.
A'a, abu mai sauƙi ma, ka san me za a yi?
Eh.
Ita za ta zauna a ɗakina. In shi kuma sai zauna a shago. Shi ne mafi sauƙi kawai.
To ajiye ta in barauniya ce fa.
A'a, ba mama fatan haka.
Allah sa ba barauniya bace, ka ajiye ta a ɗaki.
A'a, malam ka daina wannan magana.
A to in ba barauniya bace, Allah ya sa ba barauniya bace ya kawo mana.
Wai abin ne ban ma sani ba ma ko tana jin ma. To,
Kinga Ngozi, shiga ɗaki, shiga daga ciki.
ka barin mata yaran. Ngozi bịa ka ife ga n'ime ụlọ, Ngozi takpa. Buru akpa ka ife ga n'ime ụlọ.
Kuma ina ke jaran nan kuma?
Ai bayani sai mun zauna.
Maliman,
A barka dai.
yanzu gidan na to ai.
Kaga dan wallahi dan zakara na ne bata, na je can na duba iyakar gona. An ce min na duba rigagen fulanin nan.
Zakara kuma yau Juma'a kana mun maganar zakara, masallaci an cika ana jiran liman ma liman ya zo.
Wannan ka san da yake ni wani lokaci idan na zakara na bata ko yar kaza ta bata bana zuwa masallaci.
Eh.
Amma tunda ka zo yanzu ana masallacin ko ba a masallacin?
Ana masallacin mana.
Kai kafa ta ce take ciwo. Wallahi ka san da yake yar gajeriyar katangar nan tawo ce ta faɗo mun je ina kwanciyar zafi.
Maliman.
Nan gwiwa ta ɗin nan ka gana yanda ka san raƙumi ne yake buɗe baki da gwiwa ta duk ciwo take mu. Kuma raka hudun nan wani lokaci wallahi kan naji raka'ar ƙarshe sai na ji kafa ta wannan ɗin nan wallahi.
Maliman.
Ya?
Sallar Juma'a fa raka'a biyu ce ko ka manta ne?
Au ta ranar raka biyu ce? Na sani, ina sane, ina sane, ina sane, ina sane, ina sane.
Juma'a fa yau. Juma'a fa.
Yanzu kayi alwala da an yi alwala?
Kai. Maliman. Anya.
A'a, ban gane anya ba.
To haka ne.
Ilimi fa kogi ne, komai sanin ka sai wani ya zakulo wani abu.
Gaskiya ne.
Kayi alwala kai?
Ni da alwala duk an cika masallaci huɗu ba ake
To ni na yo alwala ta bushe da koma zan yi sabuwa.
bushewa kuma.
Eh, ka san kana so ka ga ribar alwala in ka yi ta kana sharkaf ɗin nan da ruwa shiga masallaci. Amma in ta bushe sai na sako wata. Yanzu ba ni da alwala, ko mu je ai sallar.
Yanzu a'a, mu je ku a wurin a nan bayan gidan jikin masallacin ka ɗan yi alwalan mana ko?
To, ban naira 20 nan da Allah.
20 kuma?
20.
Malaman ka cika matsala wallahi.
Wallahi ba ka da 20 ba zan yi sallar nan ba.
Kaga.
Ban 100.
Ka 50.
Ban 100 zan yi doguwar sura, ban 100.
A Saliha.
Na'am, hannunku da zuwa.
A sannin ki.
Lafiya.
Ya gida ya su gogo kuma?
Wallahi suna nan ƙalau.
Na kai miki Ngozi ne da Allah domin ta zo na a wajen ki ta dan saba nan da kwana saboda duk ƙauyen nan babu wadda na yadda da hankalinta na yaba da hankalinta irin ki. Shi yasa na ta ku dan saba ta dan gane al'adunmu dai da sauransu haka.
To, hannun Ngozi.
Yawa sannu Salaha.
Kun same mu a karkarar nan ƙalau.
Lafiya ƙalau.
To madalla zanu.
Sai abu na biyu da Allah ina so idan zaki irin girke-girken mu na nan arewa, kamata a ce kin samu Ngozi kin shiga da ita kina nuna mata kamar irin su tuwon burabusko haka, dan tuwon dawa miya kuka da dan wake da dambu da dai sauransu da haka ba a rasa ba. Kin san ni ciki na ya saba da irin kamar yawa kuma da kwaɗan zogale.
Yau za a koya mata. Tunda kaga yanzu zan shiga cikin gida kuma zan je in yo cefane a kasuwa, he mu je da ita he ta zaga ita ma he ta ga yadda tsarin garin namu yake.
To ba matsala, ni zan dan zagaya gari zan je in gaishe da Iliya mai ƙarfi da kuma Bayajidda.
To shikenan.
Zan je in gaishe da su.
To shikenan, he ka dawo. Zo mu higa.
Bahir.
Ah, kalama.
Na'am, sanda
Ka da zuwa. Yawwa. Me kuke so?
Omo nake so za a bamu.
Okay, omo guda nawa?
A guda ɗaya dai, ina batun wani biyu.
Falama, falama. Ke da baƙuwar Barau ce haka?
Wallahi kuwa, menene?
Kina yawo da wannan yarinyar haka? Yarinyar da ba Bahaushiya ba, ba musuluncin ma ba musulma bace ba. Man sai yawo kike da ita.
Ban gane ba. Ina ruwanka to dan na yi yawo da ita? Kawai shikenan dan ina yawo da yarinya sai mutunci na ya zube? Ai ni ban ga abu zubewa mutunci ba. Kuna da matsala, mutum da aikinsa kawai ku zo ku sa mai ido. Ga kuɗin ka nan da Allah taho mutum. Yau na san kina cikin damuwa. To amma lamarin dole sai an haɗa da haƙuri. Kowa da yanayi za ki kasance ne kamar damusa a cikin karkarar nan. Saboda kin ga ke tsakaninmu akwai bambanci ko ba haka ba. Amma ni dai abin da nake so kawai ki ƙara da haƙuri. Abin da nake so kenan.
Amma gaskiya ni ina mamakin mutanenmu da za su zo garin nan su zauna har su yi aure na dindindin ko kuma neman kuɗi. Ni a ganina fa ba zan iya ba irin wannan tsangwaman haka.
To, haka ne, ai kin san mutane kowa da yanayinsu. Amma ni dai abin da nake so in dai kina tare da ni, in Allah ya yarda ba za ki ci gaba da shiga cikin damuwa ba, kuma kin ga ga Barau naki. Kuma in Allah ya yarda a cikin kayana zan samu zan duba miki hijabi da mayafi saboda komai kin ga saboda irin waɗannan yanayin shigar taki ma zai sa hakan ta kasance. Yanzu ki zo mu je gida, in mun je gida sai in ɗauko miki kayan da za ki sa. Kin san yanayin abin namu ne sai a hankali, ku da kuka zo daga birni dama ba lallai ku saba da yanayin tsarin mu ba.
A'a, ni garin nan naku fa ya burge ni sosai.
Ke sana, me yake a nan gurin? Tun da yarinyar nan ta zo garin nan shikenan ɗabi'unki suka canja. Abinda ta zo da shi ke ma kin yi gogayya, to wallahi ba zai taɓa yiwa ba. Tun ɗazu iya tana ciki tana jiran ki za ta ɗora abinci, kin zo kin tsaya da ita a nan da kayan miya. Da ki je ciki ki zo ki ana jiran ki. Dole sai an ɗau mataki a kanki.
Kin san abin da nake so da ke? Dan Allah ki yi haƙuri. Ba laifin hi ba ne, hi ma kuma rahin sani ne. Amma in Allah ya yarda zan ƙoƙari zan fahimtar da hi ma he ya daina abin da yake ko ba haka ba. Ki yi haƙuri. Yanzu mu higa gida kafin an jima he in zo in same ki.
Kaga 'yan kudu masu kwalo-kwalo. Ya garin ne?
Dan hajiya jikan hajiya. Dan hajiya mai dala da goron dutse mai mota. A yanzu ka nan baka shirba kana da wannan halin naka.
To me za a fasa? Ai ba abin da za a fasa, mutuwa za a samu ko hisabi, ba wanda za a daga kafa a ciki. Na ji an ce ka zo da wata bakuwa, rashin da gaske ne?
To an gaya maka irin taku ce, irin kalar ku ce yan 3 15 wanda kuka saba kula nan. Ai shi yasa dalilin irin matsalar ku ne yasa problem ɗin ku ba na so ne same ta wannan makociyar tamu na yarinya kirkin nan. Na ji na bata na ce ta dan Allah ta riƙe min ita amana.
Kana nufin Sala haka ba amanar ta?
Kwarai kuwa da gaske.
Yanzu kana nufin Sala ta fi ni dama?
To kai ɗin wa? Kai da har yanzu kai ka kasa shiruwa, kai nan jiya yau. Ka girma baka san ka girma ba? Kai ni ka gama ni fa dama hanya ce da wutar yanzu zan je gidan su Iliya dan mai ƙarfi, daga nan zan je in gaishe da kawuna Baya Jidda. Tun da zo garin nan wallahi ban je mun gaisa da su.
Tunda ka zo baka je kun gaisa ba dama?
Sai ban je na dan hajiya, dan hajiya.
Sai mu haɗu. Ba matsala. Eh, ba matsala.
Dan hajiya mai dala da goron dutse.
Lalle gayan nan baka san da ba. Bari in je in cimma cinyar nan, na bari ta wuce shi ke kare ban.
Wai yaran nan Barau ya tafi gari ya karara ya rasa abin da zai dawo da shi sai wata banzar kabila. Ba gwara ya dawo da buhun doya ba ya rarraba ma 'yan uwansa.
Ba ma gwara ya dawo da buhun doya dinga rarraba ma ƴan uwansa ba.
To kai abin da kabila za ta yi buhun doya zai masa ne?
A ba.
A hukuma dai.
To ku kana wai kana nufin lalata suke yi kenan?
Ai watsewar da suke a can kuɗin shi yasa suka dawo nan su tasa. Ko kai baka fahimta ba?
Ta.
Au, kai ba dan gari ba ne.
To lallai ko hakan ai zai haifar masa ɗa mara ido.
To ai kashin alewa ƙasa.
A gaskiya ne.
A yi magani. Mu da namu ido.
Malima.
Ina jin ka jalla bai.
Abin da yasa ka ga na kirawo ka wannan wuri.
Allah ya sa dai fa ba magana saukar karatu ce ba. Dan magana saukar karatu ce fa wallahi fa kunya za a yi. Ka san fa ba sanin baki ne ba.
Abin da yasa ka ga na ɗauko kalimanci daga ainihin wurin 'yan caca, ka san kai karfi ne. Uban 'yan caca.
Uban 'yan caca.
Kuma na ɗauko ka daga wannan wuri na kawo ka na ɗora kalimancin wannan gari. Ka san dai haka kawai na san baka da ilimin komai. In ɗauko kan ɗora ka kan limancin wannan gari, ka san yana da wata gilli a zuciyarta. To yanzu zan gaya maka. Na kawo ka ne saboda ba na son ɗauko mai ilimi wanda da zarar zan yi abu ya ja min aya ko hadisi.
Yawwa.
Yasa na ɗauko ka wanda ko mene na kintata na kafto za ka ce daidai ne.
Wannan gaskiya ne.
Saboda haka ina so in sanar da kai cewa daga yau duk wani haraji na garin nan da aka tarkata za ka samu kashi 10.
Ai baka sani ba. Na gaya maka ɗan lami. Wato ɗan lami kana ganin saboda na yi shiru. Na nuna maka cewar ban gane ka ba. Kaman ban san asalin tarihin ka ba. Shi ne kake ta ƙoƙari sai kai mun wato mai zazzaɓi daban mai shan kafinu daban. Kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi ko? To bar ka jin gaya ma. Na san tarihin ka ciki da ina gaya ma. Kai ne ɗan gidan mai rame sigari. Wacce ta zama ita ce jakadiyar mai martaba. Mai martaba a tarihin garin nan kowa ya san cewar bai taɓa haihuwa ba kuma baya haihuwa. Sai da kuka yi tuku-tuku kai da gyatumarka kuka kashe mai gari. Ni na san wannan labarin. Aka ɗora ka akan karagar mulki saboda ka san cewar ba san asalinka ba. To ni na riga na gama sanin tarihi. Kai din ma fa ɗan iska ne fa ɗan tasha ne kai. Alkuran ba ɗan kirki ba ne kai, ɗan iska ne jigage. Saboda haka sai an raba kuɗin nan raba daidai. Ka ɗauki rabi na ɗau rabi.
Malima.
Ina jin ka ɗan lami.
Wannan abin duk ba wani dogon bayani.
A? Na ga cewar kai ɗin dangin zuma ne ta an bi ka da wuta.
Malam ya isa na ce saurara.
Kowai kwana lafiya shi ya so. Dole sai an raba daidai. Ya kamata mu biya ta sabuwar kasuwa.
Yawwa mu je.
Eh, a'a baka sani ba. Ka san masu kilishin nan fa cinikin kilishin nan fa ake.
Ai ni yau kan kai nake so.
Ya?
Kai nake buƙata.
Kan kankana ko kan rake?
Eh, farfesun kai kan akuya.
Yawwa, kan akwai?
Eh.
Wannan kenan cow left. Ko cow left.
Ai kafa kenan wannan.
Allah sarki. Ya sunan kan akuya ne da turanci?
Kai da gara eh?
Cow chef ko?
Eh?
Kan chef.
Eh? Kan me?
Cow chef.
Kawo shaf eh kawo shaf.
Cow head.
To ai daidai nake da kai. Jirgin mu ɗaya.
Cow head.
Aminu ba ƙoƙari akan wannan ɓangaren.
Wallahi ka san ni idan mangwaro ya nune fa ba sai da abincin rana ba, da mangwaro ma ni. Hawa mangwaro ne.
You are welcome to garin Arewa. Da fatan kin ga garin namu baya wani wannan ba? Sun ana ga jikinki haka kamar da tsoro haka. Alaman Barau bai baki labari na ba ne? Ai lokacin da zai bar garin ne ya ba mu amananki kan cewa in dinga zuwa na ɗauki miki ke. In dai wani damuwa ko na abu ya kamata ki gaya min.
Ai ni bai ce min ba zai zo ba. Akwai bambanci ai namiji ne ita mace.
Da kike magana wani mace ko namiji, ai duka ɗaya ne, ba mutane ba ne? Me bambancin mace da namiji?
Shi ɓangaren shi ne ba wanda ya da shi a garin nan sai ni. Saboda haka ya ce in zo in dinga kula da ke.
Don't touch me. I'm not a Ku me yasa Hausawa kuke da kallon wani ƙabila wanda ba musulmi ba kun ji ya kamata ka sani.
Me abun iskanci a nan?
Ka gane?
Me abun iskanci a nan?
Me? Ngozi me? Waye? Ba dai kin je kin tsokano mana mahaukaci ba. Wani ɗan iska ya biyo ki a cikin gida?
Ai dole ne, ai ta faru ta kare. Dan hajiya ne ibiyo ta, ina kallon sa ai. Yanzu aka yi wasa wannan dan hajiyan nan gaba ba mai da ƙofar gidan nasu kamar gidan dande ba. A nan za su riƙa kwana. Kin ga yanzu lokaci yayi da zaki haɗa ina ki bar gidan nan.
Lallai ba a rasa noro a riga ba.
Assalamu alaikum.
In ba yi wasa ba nan gaba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Lafiya? Lafiya ba dai dan hajiya mahaukacin nan bai ya shigo gidan nan ba.
Shine dai, shine dai. Ina gaya ma shine. Ai duk laifinki ne, dan me ba za ki riƙa bata tafkeken mayafi tana zurma ba?
In ban da ɗan yau, in ban da rashin kunya da fitsara irin na yau, yaro ya biyo ki har cikin gida don tsaba fitsara.
To ko dole ta haɗa ina ta tafi garin su, can ta je ta ƙara da shigar su, idan ma in ma da abin nan za ta riƙa tafiya can ta matsi mata.
A'a.
Please Daddy, ni burina ni ku musuluntar da ni idan aka ma.
La ilaha.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, Allah na gode maka.
Yarinya kin haɗa ni da babban bango, musulunci kuwa zai ki musulunci. Ai kaji, to da ki tafi garin kuma can su musuluntar da ki, can ma fa da limamai.
A'a. Ai ko ina mutum zai iya musulunta. Ai wannan kai abun alheri ne da abun alfahari a wajenka.
Gaskiya ne wallahi.
Ka musuluntar da ɗan adam?
Gaskiya ne to.
Ai kawai ka je ka samu limamin masallaci a tara mutane sai a zo a musuluntar da ita ko?
Haka shikenan yarinya zaki zama musulman Allah yadda.
Baba, a daura mana auren daga nan.
Eh? Aure? Ka bari mata kama ibada ka'in da na'in, in ta shiga ibada ga dangadan sai ku auren ba nan abun ba.
Sai a nemo iyayenta kuma a ɗaura aure.
Ta shirya, bari zan shirya ni ma sai mu je.
To shi kenan.
Zo mu tafi, zo mu je.
A mu je ɗaki mai malam kun shirya din sai ka yi magana mu je ɗaki.
Kuma za mu dan je.
A'a.
Yace yaya na ga kayi da iyalan gidan gaba ki ɗauko to in ko dai ba aure za a ɗaura muku ba.
A ranka ya daɗe, ba magana ce ta aure ba.
To,
Wato ita wannan yarinya ka san shi wannan yaro nawa kurmi ita fi.
eh ƙwarai, eh haka ne.
To da ya tafi kurmi neman kuɗin sa sai Allah ya sa ya je tashi da sai ya dawo da ita waccan yarinya.
Ba ma ita ce.
Sunan ita wannan yarinya Ungozi sunanta.
To,
To duk karan tsana na duniya nan na ɗora yarinyar nan. Ba na ƙauna yarinyar nan, amma sakamakon ta nuna min ta ja ra'ayina ta ce tana so ta shiga musulunci. To wannan abin shi yasa ta karyan zuciyata na ce to ai kuwa tunda dai da hukuma kuma hakkin hukuma ne in kawo a musuluntar da ita, shine nace a zo da ita a bata kalmar shahada ta kama, in so kuma mu dora daga inda muka tsaya.
Ya zama dole. Alhamdulillah. Ai kuma an yi sa'a. Kaga ustazu ba kullum yake zuwa fadar nan ba, amma kaga kuma yau shi yawan Allah da yake amu ya zo kan gaba.
Eh, haka fa.
Sai kuma kaga Allah ya kawo shi. Akar maka lahu.
Ranka ya daɗe.
To gafa ya samu.
To alhamdulillah.
Mun samu karuwa.
Yau alhamdulillah yanzu tukun da fari kafin na bashi kalmar shahada ina so ki fuskanta cewa ba ƙaramin tagomashi ba ne ba, kuma ba ƙaramin liɗifi ne Ubangiji ta Allah ya miki ba da ya arzuta ki da sha'awar shiga addinin musulunci, domin shine addini na gaskiya. Kamar yadda Allah ya ce inna addina inda Allah islam, addini a gurin Allah shine musulunci. Yanzu abin da nake so da ke shine duk abin da na faɗa sai ki maimaita. Kin ji ko? Ashhadu an la ilaha illallah
Ashhadu an la ilaha illallah
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Abin nufi a nan shine watan na shaida ba abin bauta a bisa cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Abin da ake nufi da watan shaida cewar ba abin bauta bisa cancanta sai Allah shine kasance cewar gaba shi ɗaya rayuwanki ka cokan a rayuwanki duk abin da zaki to sai fa abin da kika san cewa idan kin zaki faranta wa Allah rai. To sannan kuma duk cikin faɗin ma'anan wannan kalmar ki imani da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, da littattafan Allah, da ranar lahira. Abin nufi da ranar lahira ke da cewa wannan rayuwar da muke yi a yanzu tana da iyaka, tana da ƙarshe, sanda kowa zai mutu. Sannan idan an mutu kuma za a sake tashi a fuskanci hisabi a ranar kiyama. Kin fuskanci wannan? To sannan kuma duk cikin faɗin wannan ki imani da kaddara, kaddara mai kyau da mara kyau. Duk abin da ya faru da ke mai kyau ne mara kyau ne, ke da cewa dama haka Allah ya kaddara ya tsara shi. In fuskanta shi yasa ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza kana kaza walakin qul qaddara Allah wa ma sha'a fa'al. Duk sanda wata musiba ta auka ma kar ka ce da na yi kaza da kaza bai faru ba. A'a, sai dai ka ce kawai haka Allah ya kaddara ya abin da ya so shi yake faruwa. Sai ce la'anna law taftahu abwaab shaytan, domin da na sani tana buɗe kofofin shaytan. A sannan a yanzu ina son daga nan idan kin tashi zaki je ki wankan shiga musulunci. Kuma ban sani ba wane suna ne kike da ra'ayi da shi daga cikin sunaye na musulunci wanda yake son a raɗa miki.
Ina so a sa min sunar mahaifiyar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Babban suna kenan.
Alhamdulillah, wannan suna ne mai daraja, wato shine Amina kenan.
Aminatu ba, eh kware kuwa. Amina kenan yanzu.
Babban suna.
Eh, ta tashi daga Ngozi ta koma Amina. Allah ya miki albarka.
Da Allah za mu ɗan yi shawara minti 2 in ba damuwa.
Kin tashi kin kama nan gurin kafa su zargi wani abu fa.
Haka ne. Ka san me? Ka ga daga ni har kai muna son junanmu. To me zai hana inda muka tara mutane muka ce musu muna so? Me zai hana a ɗaura mana aure da kai?
Haka ne. Gaskiya wannan shine babban halaccin da ya kamata in miki, saboda na sa kin baro iyayen kin baro garin ku kin biyo na a arewa. Wannan shine halaccin da ya kamata in miki. Auren shine mafita dai a fitar da mu.
Na ji daɗi. Daman na ce ina son shi sosai, in ba matsala ɗaura mana aure.
Ai kware kuwa. Ai ranka ya daɗe. Ai wannan ai tuwo na maina ne. Ai komai mu zami.
Da gaskiya ne. To amma akwai yarinya, kafin a zo ɗaura aure tukuna sai mun samu iyayenki duk inda suke.
Suna nan dai ko?
Wallahi malam ina ƙaunarta.
Ai kuma na ma ta kare zancen su kuma na ma kuma Allah su ai Allah da ba ai, amma dai haƙuri.
Karka damu.
Eh, ya shi kenan mala. Yanzu sai mai addu'a.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.